A ranar Juma'a 10 ga watan Jun shekarar 2022, ɗan takarar Majalisar Wakilai ta Tarayya a mazaɓar Funtua da Ɗandume ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Honorable Abubakar Asas, ya ɗauki nauyin tiyata kyauta ga wasu daga cikin al'ummar yankin mazaɓun Funtua da Ɗandume. Funtua Online TV ta tattauna da wasu daga cikin waɗanda aka yi wa wannan aiki, ga kuma abin da suke cewa.
Allah ba da lada, Allah ji kan mahaifa wanda ya ɗauki nauyin wannan aiki. An gode ƙwarai-ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum, muna godiya ga wannan taimako da aka yi mana. Muna mashi fatan alheri bisa ga abubuwan da ya mana, kuma an mana aiki kuma mun samu nasara. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
To nawa kuka biya?
Ba mu biya ko alheri ba, an mana fi sabilillah kuma ya taimaki jama'a, ya taimake mu. Allah ya taimake shi ga abubuwan da yake nema.
Yahaya Jazuli Maska, Allah ya sa albarka, Allah ya bashi abin da yake buƙata.
Honorable Abubakar Salisu Asas, wanda shine ya ɗauki nauyin aikin, ya ziyarci asibitin Comprehensive da ke garin Funtua don shaida yadda aikin tiyatar ke gudana. A yayin ziyarar gani da idon, Funtua TV ta samu zantawa da shi, inda ya bayyana dalilan shi na ɗaukar nauyin wannan aiki, wanda ya bayyana a matsayin wanda ya saba gudanarwa a baya, kuma tare da alkawarin ci gaba da gudanar da irin wannan aikin a tsarin da aka ɗauko. Ya kuma taɓo batutuwa da dama da suka shafi batun ilimi da samar da sana'o'i ga mata da kuma batun tsaro. Ga abin da yake cewa.
Sunana Abubakar Salisu Asa. To kamar yadda aka sani, wannan ba sabon abu ba ne a wurina. Ni shugaba ne na Asas Charity Foundation, wanda na daɗe ina yin waɗannan abubuwan free medication, abin da ya shafi education na ilimi, abin da ya shafi lafiya. Wannan ni na saba dama. Nakan ba da magani kyauta ga marasa lafiya, nakan ɗauki nauyin mutane a yi musu operation. So wannan ba wani abu ba ne, wannan so min taɓa nema. Yanzu kuma Allah ya kawo mu takara a wannan yanki na Funtua Ɗandume. A cikin ikon Allah mun samu nasarar cin zaɓe na fidda gwani, kuma mu da mun zo mu wannan takarar ne don al'ummarmu. Kuma wa'innan suna daga cikin matsalolin da suka damu al'ummarmu. Na farko shine matsalar tsaro, na biyu lafiya, na uku abubuwa da suka damu mutane na fatara da yunwa. So wannan yana daga cikin abubuwan da kamar yadda na gaya ma za mu mai da hankali a kai, musamman mata da matasa. Muna nan muna shirye-shirye wajen ganin mun samo wa matasa ayyukan yi daga gwamnatoci daban-daban, ba wai sai mun shiga ofis ba. Muna kan bi yanzu mu roƙi alfarma waɗanda za mu saya, mu saya don mu tabbatar da mun haɗa ayyukan, sannan mu zo mu nemi mutane mu ba su. Su kuma fannin mata muna bakin ƙoƙarinmu yanzu, bi iznillahi ta'ala za mu shirya wata gidauniya ta musamman ta ɓangaren su, wanda za mu koya musu sana'o'i kuma mu ba su abubuwan sana'o'in, kamar abin da ya shafi irin injin taliya haka, freezer, keken ɗinki da kuma sauran sana'o'in hannu. Kasan yawanci yanzu mata wasu na yin sabulu, man shafawa da sauransu. To muna da mutanen da muke da shiri da su, za su koya wa matan nan daga kowane mazaɓu. Za mu ɗauki matan nan mu koyar da su kuma mu ba su jari, waɗanda za mu ba su abin sana'a, mu ba su abin. To kamar yadda ka sani, shi shugabanci in za ka nema, wannan abin na gaya maka ɗabi'a ta ce a ciki nake, kuma na zo na nemi wannan shugabancin. Shi shugabanci idan za ka nema, ku tabbatar matsalar da muke samu mu al'umma, muna zaɓen mutanen da yawanci ba al'umma ba ne a gabansu. Yanzu ni matashi ne, yanzu babu wani abu da zai shige mun gaba. Ina ganin nan gaba ina iya ƙara shekara 30 ma ko fiye da haka a duniya. So duk abin da zan yi yanzu, ƙoƙari na in rungumi matasa 'yan uwana, in taimaki al'ummata, saboda ko ba daɗe ko ba jima a yi alfahari da ni. Wannan shiri muna yi ne saboda mu nuna wa matasa 'yan uwanmu muna kishin su, kuma na san cewa iyayenmu yanzu nauyi ya yi yawa a kansu. Abin da za su ci da ƙannenmu shine damuwarsu, ba abin da za su zo su sa kansu su sa mu a gaba don su ba mu tarbiyya ko su kula da mu ko su ɗauki nauyinmu ba ne. So akwai ire-ire na da yawa wanda suna da ƙannai a gidajensu, akwai buƙatar su samu sana'a, su samu aikin yi don su je su tallafa wa wa'innan ƙannan. Yawanci kuskuren da muke yi ai, mukan zaɓi mutanen ne a lokacin da suke da buƙata.
Idan suka kai wannan matakin, sai sun cika aljihunansu sannan su waiwaye. Yawanci ya kamata mu riƙa zaɓen mutanen da suke da rufin asiri daidai gwargwado, kuma suke da zuciya, suke da kishin al'ummarsu. Ba alfahari ba, ni yanzu astaghfirullah, duk abin da zan yi a wannan kujerai na taɓa yin shi a baya. Wataƙila dai a matsayina na matashi yanzu abin da nake sha'awa a ce na sai mota, na gina gida misali, in ma na hau, ko kuma na je ƙasar waje, ko na yi wani abu makamancin haka. To wa'innan abubuwan bani da ƙara'in su don na gama yin su. Yanzu al'ummata su ne a gabana. Babu wata ƙasa yanzu a duniya da zan ce zan je ba zan iya zuwa ba, daidai gwargwado Allah ya mun wannan rufin asirin. Sannan babu wata mota daidai gwargwado da ba zan iya saye in hau ba. So yanzu damuwa ta al'ummata, ina so in ga matasa irina na kusa da ni su ma sun taka irin wannan matakin da na taka. Mu zo mu rungumi juna da su, mu gudu tare mu tsira tare. Yau zan so a ce a Funtuwa ina ganin matasa, in ka zauna bakin titi a ce mota kaza ta wane ce, mota kaza ta wane ce, shago kaza na wane ne, gida kaza na wane ne. Haka ƙaramar hukumar Ɗandume. Matasan idan suka samu dama, duk inda matashi yake, ɗan a huta ne, ɗan a burge, to dole zai taimaki matasa, zai watsa kowa ya samu. Shine abin da muke da fata insha Allah.
Ƙarshe wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka ziyarci gurin don shaida yadda aikin ke gudana sun nuna farin cikinsu, ciki har da shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Funtuwa, Alhaji Bature Idris Maiwake. Ga yadda suka bayyana ra'ayoyinsu.
To, farko dai suna na Alhaji Bature Idris Mai Wake, chairman na jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Funtuwa. To, kamar dai yadda aka sani, wannan aiki da ake ma al'umma, tsakani da Allah mu mun ji daɗi fiye da ma waɗanda ake ma wannan hidima. Saboda akwai jin daɗi a ce mutum kuna tare da shi ko yana tare da ku yana ayyukan alheri, wanda duk da ba yanzu ya fara yin wannan abun ba, ko ba mu tunanin ya tsaya daga wannan. Don insha Allahu, kamar yadda muka yi magana da shi, wannan abubuwa sun dinga ninninkawa kenan tun kafin Allah ya kai mu ga cin abin da muke nema. Wannan ina miƙa saƙo ga jama'a da cewa su tsaya su yi nazari, su gane cewa waye ya damu da al'amuransu tun kafin ya riƙe wani madafin iko, wanda shine idan ya riƙe wannan madafin iko, insha Allahu zai kula da al'amuransu, zai tsaya riƙe al'amuransu, wanda wannan aiki da ya riƙa yi ba kan shi zai tsaya ba. Akwai maganganu da muka yi da shi da yawa wanda zai ɗora, wanda suka haɗa da ilimi, wanda ya shafi ilimi tun daga firamare, secondary, har abin da ya gaba, za a taimaka ma al'umma domin a ci gaba da wannan hidima.
Sunana Ambassador Danjuma Idris. Shi Abubakar Asas, duk wanda ya san shi shekaru 5, 6, 7 baya, dama ɗabi'a shi kenan. Ya daɗe yana yin irin wannan abu, ya je asibitoci maganin malaria, mosquito net, typhoid fever, yana babba mutane free of charge, kyauta. Sai aka wayi gari mutanen Ɗandume da Funtuwa yana ta jin complain iri-iri akan cewa ana samun marasa lafiya wanda har ta kai ga surgery, amma Allah cikin ikonsa ba su da kuɗin da za su yi. Sai ce to in haka ne, don Allah a je a ɗauko kowanne daga kowane ward, a ɗauko kowane mutum ɗaya ɗaya. Shi ne aka ɗauko mutane 22. Tun da yake dama shi wannan abu ne wanda ya saba, sai ce to lallai bari ya zo ya yi. Shi ne sa aka zo aka yi. Kuma wannan phase 1 ne, akwai phase 2, akwai phase 3, an dinga yi ne har sai illa ma sha'a. Idan Allah ya sa ya ma zama ɗan majalisa, wata ran asibitin kanshi ma zai gina inda za a kai mutane ana yi musu ma kyauta.
Sunana Nasiru Abubakar Balarabe, ni ne coordinator na Honorable Abubakar Salisu Asas na ƙaramar hukumar Funtuwa. Alal haƙiƙa mu tun da muke hidima tun 99 da muka yi wannan hidima ta PDP, tsakani da Allah ba mu samu ɗan takara ba wanda ɗan takara ne ya zo yana ɗaukar nauyin al'umma domin samu lahiya. Yana da foundation wadda akwai littattafai, akwai magani, duk irin wa'innan abubuwan duk yana a foundation ɗin shi ana badawa. Sai gashi kahin ma ya ci takarar ya zo ya ɗau nauyin mutane da Funtuwa da Ɗandume ana masu operation ɗin nan. Tsakani da Allah mu sai Alasan barka da wannan hidima, kuma muna mai addu'a Allah ya bashi nasara zaɓe na game gari. Kuma in Allah ya bashi nasara, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riko da hannun shi ya sa shi akan daidai.
Suna Salisu Gamarali Funtuwa. A shi aiki na al'umma irin wannan na taimako, a yaushe ana ƙarfafa ma jama'a da su riƙa yin shi. Nan duk wanda ka yi ma Taimako ya samu lafiya ba ma kamar irin wannan ta ƙari ko ƙaba, tsakani ga Allah ba ƙaramin taimako kai ma jama'a ba, saboda ka ceci rayuwar shi kuma ka ceci rayuwar yawanci waɗanda suke tare da shi. In namiji ne, kaga wannan abu yana hana haihuwa, kuma in aka yi mai aiki kaga Allah zai ba shi ƙarfi har kuma Allah ya ba shi zuri'a. Kaga zuri'an nan tashi za su yi ma addu'a ko ba su yi ma addu'a ba, Allah zai ma sakayya, kuma zai kullum ya samu lafiya Allah na baka alada. To shi yasa muke ƙarfafa ma masu hali da su riƙa shigowa cikin irin wa'annan matsaloli na al'umma na cikin jama'a suna tallafawa don a samu waraka. Gwamnati ba za ta iya yin komai ba, dole sai an riƙa samun ɗaiɗaiku na cikin jama'a wanda suke da hali su riƙa shigowa suna tallafa ma jama'a, kuma abin riba ce. Mu da muka yi magana aka zo aka yi, za mu samu lada, su da suka yi za su samu lada, kuma al'umma za su amfana. Wannan shine dalilin mu na muke ƙarfafa ma irin masu wa'annan hali da su zo su riƙa tallafa ma jama'a.
Sunana Harisu Suleiman Tudun Iya, ɗan takarar kamsilan PDP a Tudun Iya Ward. Ina ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Mai girma ɗan takarar ɗan majalisar mu mai wakiltar Ɗandume Funtuwa, wanda ɗan majalisar mu gobe insha Allahu da yarda Allah, da ya nuna mana wannan rana da ya ɗauki ɗawainiyar yi ma wasu bayan Allah aiki sama da mutum 20 a ƙarƙashin Funtuwa da Ɗandume. Da wannan muna godiya da wannan, kuma wannan hidimar ya faɗa mana cewa ba ma a nan ya tsaya ba, harkar ilimi, lafiya, welfare, insha Allahu 100% zai iya ƙoƙarin shi. Kuma tun kafin Allah ya ba shi wannan nasara ya kai manzalin da ya fara wannan ɗaurayen wani, domin wanda ma yake kai yanzu haka mu wanda bai taɓa mana wannan ba. To wannan ba abin da za mu ƙara godiya da shi sai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
Ƙarshen rahoton kenan, Nura Haruna Mai Ƙarfe, Funtuwa Online TV.
In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kama tu.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin sallah.
Sai da lahiya uwar jiki.